Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake tabbatarwa da gwamnonin Arewa cewa gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Arewa. Sannan za ku ji cewa jami'an tsaro sun daƙile yunƙurin fursunoni na tserewa daga gidan gyara hali a jihar Kano. Sannan za ku ji cewa ƙungiyar Kiristocin Najeriya ta kanta nesanta Pantami da kisan Yakowa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa gobara a asibiti a Vijay Vala da ke wajen birnin Mumbai na ƙasar India ta yi sanadiyar mutuwar majinyata masu ɗauke da cutar coronavirus su 13. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, a wasan damben boxing Joshua da Fury za su fafata a ƙasar Saudi Arabia. Tokanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake tabbatarwa da gwamnonin Arewa cewa gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Arewa, matsalar kuwa koma wace iri ce. Gwamnonin Arewa sun kai wa shugaba Buhari wannan ziyara ce bisa jagorancin shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa wato Simon Bako Lalong na jihar Plateau. A wannan ganawar da ya yi da su ne a ranar Alhamis, shugaba Buhari ya sake sha musu alwashin kawo ƙarshen dukkan matsalolin tsaro a Arewa baki ɗaya. Sun yi wannan ganawar ne a ranar da aka yi jana'izar mutum kusan 80 da 'yan bindiga suka kashe a garin Magami cikin jihar Zamfara. Waɗanda suka halarci ganawar sun haɗa da shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa, gwamnan jihar Plateau Simon Bako Lalong, da gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu, da na jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai, da na jihar Yobe Mai Mala Buni, da na jihar Niger wato Abubakar Bello, da na Nasarawa Abdullahi Sule. A wurin ganawar akwai shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Ibrahim Gambari. A taron dai, gwamnonin sun riƙa yin magana ɗaya bayan ɗaya dangane da ƙoƙarin da kowannensu ke yi wajen ganin an samar da tsaro a jiharsa, tare kuma da neman abin da yake buƙata gwamnatin tarayya za ta yi a kan lamarin. Da yake magana da manema labarai bayan tashi daga taron a fadar shugaban ƙasa, Lalong ya bayyana musu cewa shugaba Buhari na da yaƙinin ganin ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya ƙara jaddada musu cewa babu wani batu da suka tattauna da shugaba Muhammadu Buhari baya ga na matsalar da tafi damun Arewa, wato matsalar ta tsaro. Jami'an tsaro a yammacin ranar Alhamis sun daƙile wani yunƙuri da fursunoni suka yi na tserewa daga gidan gyaran hali na Kurmawa da ke kusa da fadar sarki a jihar Kano. An ji harbe-harben bindiga a kusa da unguwar da gidan gyaran halin yake a yayin da mutane ke shirin yin buɗe baki a yammacin ranar Alhamis. Musbahu Nasarawa, mai magana da yawun hukumar gidan gyaran halin na Kano, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce wasu fursunonin sun so su tada hargitsi ba su yi nasara ba. Nasarawa ya ce hargitsin ya tashi ne a lokacin da jami'an gidan gyaran halin suka yi ƙoƙarin ƙwato wasu haramtattun kayayyaki daga hannun wasu fursunoni. Da farko dai, rahotannin da ba a tabbatar da su ba sun ce fursunonin sun tada hargitsi ne saboda rashin samun abinci mai kyau yayin yin buɗe baki, don haka suka yi yunƙurin fitowa su sha ruwa a waje a ranar Alhamis. Amma Nasarawa ya musanta wannan ikirarin da aka yi cewa rashin abinci mai kyau ne ya janyo hargitsin, sannan ya ƙara da cewa a halin yanzu komai ya lafa kuma babu wani fursuna da ya tsere.
Daga ƙarshe, fadar shugaban ƙasar Najeriya ta mayar da martani game da zargin cewa ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Dr. Isa Ali Pantami ya yi kalamai a baya yana mai goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Martanin fadar shugaban ƙasar na ƙunshe ne a cikin jerin saƙonnin da babban mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan harkokin watsa labarai Malam Garba Shehu ya wallafa a shafin Twitter. Malam Garba Shehu a cikin jawabin nasa na ranar Alhamis, wato 22 ga watan Afrilu, ya kare ministan tare da bayyana cewa Pantami ya ce akwai ƙuruciya tare da shi a lokacin da ya yi wannan kalaman. A cewar kakakin shugaban ƙasar, a halin yanzu Pantami na fuskantar tirjiya wanda wasu da ke neman a tsige shi daga matsayin minista suka ingiza. Ya ci gaba da cewa lokaci ya wuce kuma tunanin ministan ya canza. Ya ce abun baƙin ciki ne yadda a yau ake yi wa shugabannin siyasa da na addini da na ƙungiyoyin fararen hula shagube dangane da kalamun da suka yi a baya ko da sun yi watsi da su. Har ila yau ya ce irin hakan kan shafi rayuwa da harkokin irin waɗannan mutane ba tare da la'akari da lokacin da suka yi su ba. Yayin da take nuna goyon bayanta ga ministan da ke cikin ruɗani, fadar shugaban ƙasa ta bayyana nasarorin da Pantami ya samu a wannan gwamnati mai ci. A ranar Alhamis, ministar harkar tsaro Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya ya yi magana game da kashe shugaban Chadi Idris Deby da aka yi. Janar Bashir Magashi ya bayyana cewa kisan Idris Deby zai iya janyo wa Najeriya da sauran ƙasashen da ke makwabtaka da Chadi matsalolin tsaro. A dalilin haka, gwamnatin tarayya ta ce ta inganta tsaro domin a tabbatar da wanzuwar zaman lafiya, kuma tana bibiyar ƙasar da take kan iyakar tata. An ruwaito cewa Janar Bashir Magashi ya yi wannan magana ne a fadar Aso Rock Villa a wajen taron mako-mako da ma'aikatan fadar shugaban ƙasa suke shiryawa. A cewar Janar Magashi, an ɗauki matakan da za su magance matsalolin da za a iya samu a Najeriya, a inda ya ce za a tsare iyakoki domin a hana ɓarkowar jama'a. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen jihar Kaduna ta buƙaci 'yan ƙasar da su nesanta ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami daga haɗarin da ya yi sanadiyar mutuwar tsohon gwamnan jihar Ibrahim Yakowa, yayin da yake mayar da martani kan zargin da ake yi wa ministan cewa ya jagoranci wani taron da ke adawa da zaman Yakowa gwamnan Kaduna. Shugaban ƙungiyar John Hayab ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da wannan zargi. Hayab, wanda shine mai baiwa Yakowa shawara kan harkokin addini lokacin mulkinsa, ya ce a matsayinsa na wanda yake kusa da marigayin bai dace a danganta rasuwar tsohon gwamnan da ministan ba, a inda yake cewa yin haka zai jefa zaman lafiyar Najeriya cikin haɗari. Shugaban ƙungiyar ta CAN ya buƙaci jami'an tsaro da su tashi tsaye wajen kawo ƙarshen kasidun da yanzu haka ake rabawa a cikin ƙasar waɗanda ke neman tunzura tashin hankali, yana mai cewa ƙungiyar da iyalan Yakowa ba su ji daɗin abin da ke faruwa ba. Hayab ya ce duk waɗanda ke tunanin cewa suna da wasu bayanai da za su taimaka wa jami'an tsaro gudanar da bincike kan aikata wani laifi suna da hurumin yin haka bisa yadda doka ta tanada. Shugaban ƙungiyar ta Kiristoci ya ce a matsayin shi na shugaba ya yi magana ne saboda hakan ya zama wajibi, amma bai dace a ce saboda baka son mutum ba sai ka goyi bayan zargin da aka masa wanda ba shi da makama balle tushe. Biyo bayan harin da 'yan bindiga suka kai wa mazauna wasu yankunan jihar Zamfara, Gwamna Bello Matawalle a ranar Alhamis 23 ga watan Afrilu ya ba da umarnin rufe kasuwanni huɗu nan take. A wata sanarwa da ofishin gwamnan ta fitar, abin ya shafi kasuwanni irin su kasuwar Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru da kasuwar Dauran a ƙaramar hukumar Zurmi. Sauran su ne kasuwannin Magami da Wanke a ƙaramar hukumar Gusau da ke jihar. Da yake magana kan lamarin a matsayin rashin imani, Matawalle ya nuna damuwa game da mummunan halin da 'yan ta'addan suka haifar. A baya mun ji cewa wasu mutane da ake zargin 'yan fashi da makami ne sun jefa jihar Zamfara cikin jimami da juyayi bayan da suka kaddamar da hare-hare a garuruwa shida a ranar Laraba, wato 21 ga watan Afrilun shekara ta 2021, a inda suka kashe akalla mutane 45.
To sai kuma labarin ƙetare, wata gobara da ta tashi a asibitin Vijay Vallabh da ke wajen birnin Mumbai na ƙasar India ta yi sanadiyar mutuwar majinyata masu ɗauke da cutar coronavirus su 13. An yi nasarar kashe gobarar kuma tuni aka fara binciken musabbabin tashin wutar. Gobarar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da ƙaruwar sabbin masu kamuwa da cutar a karo na biyu da ma sabon nau'in cutar da ƙasar ke fama da shi a yanzu haka. Karancin iskar oxygen da ake sanya wa marasa lafiya na daga cikin manyan matsalolin da fannin kiwon lafiya na ƙasar ke fuskanta. Tuni dai mahukunta suka haramta duk wani taro na addini da ma na siyasa tare da saka tsauraran matakan kulle da zai ba su damar shawo kan wannan annoba da ke ci kamar wutan daji. To sai kuma labarin wasanni, ƙasar Saudi Arabia za ta karɓi baƙoncin karawar da fitattun 'yan damben boxing biyu na ajin masu nauyi Anthony Joshua da Tyson Fury za su yi, kamar yadda manajan Fury Bob Arum ya tabbatar. Dama dai tattaunawa ta yi nisa game da neman inda za a yi da gwabzawar mai ɗimbin tarihi da aka daɗe ana jira tun bayan da fitattun biyu suka amince za su kecere ni tsakaninsu. Da farko dai an gabatarwa 'yan damben ƙasashe irin su Qatar da Uzbekistan da Rasha da Amurka da kuma Birtaniya kafin Arum ya tabbatar da za a yi karawar a ƙasar Saudi Arabia ne, wanda ta karɓi bakoncin wasan da Joshua ya yi nasara a karawar da ya yi da Anthony Ruiz Jr. a shekara ta 2019 da ta gabata. Da labarin damben boxing kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka tattara muku a wannan lokaci, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam, tare da fatan za a yi ƙarshen mako lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.